يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan February 2026. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar wannan karatu ba sa manta ba, karatun yana zuwa ne daga Allokoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 34 a jirgin surorin Alkur'ani 114, wato Suratu Saba. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 27, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake yin bayani dangane da waɗanda suka yi ma Allah ainihin tarayya, kuma yake tambayar su ko sun ga wani wanda zai iya tsayuwa da al'amarinsu ba Allah ba, wanda zai zan buwayayye. Mun ji babu wanda yake da buwaya da kuma hikima a lokaci guda, yake yin abinsa da izza kuma ya zama aikin ya cika da hikima kamar Allah Maɗaukakin Sarki. A daidai wannan gabar ne Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce, sun bayyana ta'ala mansiban nabi, sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayani akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mawqifan ladhina kafaru bima ja'ahum bihi, da kuma matsayin waɗanda suka kafirce wa abin da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi, wa jaza'ahum, da kuma sakamakon su yawmal qiyamati, a ranar kiyama. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. A nan ne aka faɗi ranka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan manzo akan aiko shi ne iya garinsu, duk manzannin da aka yi a baya, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad dan Abdullahi farin jakada shine aka aiko shi ga duk duniya. Saboda haka shi manzo ne na duniya, su kuma manzanni ne na iya garinsu. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ai halan minan nasi, kuddima lihitimamun bihi, an gabatar da shi kafa ne, wato saboda mahimmanta cewa shi na gaba ɗaya ne. Amma ba don mahimmanta haka ba sai a ce wa ma arsalnaka illa linnasi kafatan. Ina fatar an fahimta. Wato ba mu aiko ka ba sai ga mutane baki ɗayansu. To amma saboda an mahimmanta kasancewar shi na dukan ne, sai aka gabatar da kafatan kafin nasi, sai aka ce illa kafatan linnasi maimakon kafatan, maimakon linnasi kafatan. An fahimta. Mubashiran lil mu'minina, kana mai bushara ga ainihin muminai bil jannati, da cewa tunda sun yi imani sun ba abin da Allah ya aiko ka da shi, su 'yan aljanna ne. Allah ka sa muna ciki. Wa nadhiran ay munziran lil kafirina, kana mai gargaɗi ga kafirai bil azab, da cewa idan masu bar kafirci ba za a yi musu ainihin azaba da wuta. Allah ka kare. Walakin aktharan nasi, sai dai mafiya yawan mutane, ay almukallafi na waɗanda suke baligai an ɗora musu shari'a, la ya alamuna, ba sani ba, la ya alamuna mansibaka, ba san matsayinka ba, al'ali wannan maɗaukaki a gurin Allah. Walau arifal munkiruna zalika, da waɗanda suke inkarin binka sun san haka, la asra'u ilal imani, da sun yi gauga zuwa ga yin imani ga abin da ka zo da shi, wa ta'ati, kuma da sun yi gauga yin biyayya lima ta'muruhum bihi, da abin da kake umartar su da shi. Wannan maganar da malam ya faɗi gaskiya ne. Kun ga yanzu da aka rinka shiga ana yada da'awar, hatta kafirai duk wanda ya ji kuma daga baya sai ga cewa eh lalle wannan gaskiya ne, ashe ana da ƙarancin wa'azi. Madibi wannan bawan Allah su waye Adam Ashaka da wannan mai waye suke ce mai Baban Chinedu. Ka dibi irin mutanen da suke shigowa musulunci a sakamakonsu, saboda sun je inda za su kai saƙon, sun je inda ake buƙatar saƙon. Mu kuma muna nan cikin gari muna rigima da 'yan ɗariƙa. Eh mana, ya kamata mu koma ga inda ake buƙata can, ga wanda ba su taɓa sanin saƙon Allah ba. Kiristoci suna shiga lungu-lungu suna kai saƙonni, sun ɓatar da mutane. Wasu kuma har yanzu suna nan dodo suke bauta ma. Wani ma bai da addinin kwata-kwata, shi wanda yake bauta yana rayuwar shi ne kawai yadda yake kamar dabba bil adama kawai. Sai ka ji gari guda an ce mutum 100, mutum 200 sun musulunta. Yanzu abin da ya rage shine waɗanda Allah ya wadata da abin hannu, kamar yadda suke roƙo, hijabai, abubuwan da za su alakanta da addinin, masallatai, a samar da ustazai wanda za su je can su zauna, ɗauki nauyinsu su koya musu addini, ba wai su musulunta kaɗai ba. Samari wanda aure ya gagara a cikin gari, su kuma ga mata nan sun musulunta, ka aure ta don Allah cikin sauƙi, ka ci gaba da koya mata addini. Kar a bassu su kuma koma suna auren waɗanda ba su da addini saboda kusancinsu da su. Ƙasar Inyamurai gashi nan da'awa tana ta tafiya, suna ta musulunta, amma mafiya yawan waɗanda suke musulunta za ga majority 70% mata ne. So kuma daga ƙarshe sai ga kuma suna ƙarkewa suna auren Kiristoci. Me ake buƙata? Ilmantarwa. Bayan ilmantarwa kuma mazaje waɗanda ba su da aure su aura, wanda kuma suke da aure su ƙara. Kafa makarantu ɓangaren Yamur, alhamdulillahi suna da ƙoƙarin masallatai, kafa makarantu wannan gwargwado. Amma waɗanda ake wajajen gefenmu cikin arewacinmu nan, Inda za mu dage, hatta faɗa da ake haɗa mu da Kiristocin nan, wallahi da ya ƙare. Saboda me? Da sun san fahimtar musulunci, sun san asalin musulunci, ba za su kyamaci shiga musulunci ba. Kuma akwai kayan aikin, akwai malaman da za su shiga lungunan, akwai kuma masu kuɗin da za su ba da tallafin. Wancan mai biliyan 2 da ya ba mu, an ce mu kai mu ɗalibai ustazai cikin ƙauyukan nan su je mu kira waɗannan su baban Cinedu, ina ne waje kaza ne, to kai ustazu ga miliyan 1 ka ajiye wa babanka da babanka, ga miliyan 1 ka sa aljihu. Mutum nawa za mu tura? Sai mun tura ɗalibai 1000. Saboda haka ƙalubalenmu, in kuma ba haka ba za a tambaye mu, don muna tare da su a cikin continent ɗaya, muna tare da su a cikin country ɗaya, muna tare da su kuma a region ɗaya. Wasu ma muna state ɗaya da su ne. Ka je nan gefen Ikara, gefen Kubau ɗin nan, duk za ka je ka tarar sau wajajen Saula nan, duk akwai wanda suna buƙata a kira su zuwa ga musulunci. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yaquluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu gargaɗi akan cewa su bi Allah ko kuma Allah ya musu azaba, sai su kafirai suke cewa mata hadhal wa'ad, wannan alkawarin da aka yi na azaba yaushe ne? In kuntum sadiqina, idan ku mu'minai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu gaskiya ne fihi, akan cewa idan ba mu bi abin da kuka zo da shi ba za a yi mana azaba. To amsa kuma tana gurin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce kul
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Allah ya ce qul lakum mi'adu yawmin, ka gaya musu akwai wani alkawarin kwana guda. Na sha yin wannan bayanin, kada wani ya ce ma na yau ne kawai, kowane al'amari kwana guda ne. A rana guda aka haife ka, a rana guda za ka balaga, a rana guda za a yaye ka, a rana guda za ka yi aure, a rana guda za ka mutu, kuma za ka tashi rana guda, ita ce yawmul qiyamati. Yawmun ne, shi yasa aka ce lakum mi'adu yawmin. Kenan wannan ana nufin ga kowa akwai ranar da alkawarin shi zai cika. Saboda haka zancen mata da ake ne yau ne ke kawai, daga yau ba shi ke ki manta yau ɗin nan watakila ranar zaki mutu, ko ba shi ba yau mu kuma wata tana zuwa ran da zaki mutu ne. Rana kuma da za a tsaya miki hisabi tana nan zuwa. Qur'ani ya ce ka gaya musu lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna minhu sa'atan, ba za ku jinkirta daidai da minti ɗaya ba, wala tastaqdimuna, kuma ba za ku rigayi wannan lokacin da minti ɗaya ba. Kun ganin da aka ce la tasta'khiruna minhu sa'atan, saboda ƙwarewa ta Qur'ani wajen iya magana, don kar a maimaita magana ba ta da fa'ida, sai aka ce wala tastaqdimuna, ba a ce sa'atan ba, sai aka yi shiru saboda an ambata a can nan kai da kanka ya kamata ka fahimci haka din. Ina fatar an fahimta. Saboda haka ranar ka bata yi ba da za ka mutu ko za ka samu ko za ka rasa, ba wanda ya isa ya turo ta ya an gizo ta. Ranar ta yi kuma ba wanda zai taimake ka jinkirta ta zuwa gobe ko zuwa anjima daidai da na minti ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Ai alaihi wa huwa yawmul qiyama, ita ce ranar qiyama. Qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wato kun ga saboda ƙwarewar iya magana irin ta Alƙur'ani, sai yana magana da mu yanzu a muna nan duniya, kuma sai a cikin aya ɗaya kuma ya komar da mu rigimar lahira a lokaci guda.
Kaga in ba Ƙur'ani ba, ba littafin da a cikin gaba ɗaya zai ma magana a wani nisan zangon kwanaki da nisan zangon tafiya, kuma a aya ɗaya, a kalma ɗaya, a magana ɗaya. To iya magana take? Allah ya ce wa qala allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, min ahli Makka, daga cikin mutanen Makka, sai suka ce lan nu'mina bi hadha alquran. Nan mitin suka yi, kwamiti suka yi, suka zauna ana mitin, suka ce kun ga wannan Qur'anin, duk da yayi duk wannan bayanin da muka ji ɗazu, to mu har abada ba za mu yi imani da shi ba. Ya zama doka kenan. Ko ya aka gamsar da mu, ko ya aka yi mana bayani, to mu ba za mu yi imani ba. Dallan tana nuna cewa mustaqbal, in future ma ba za mu yi imani da shi. Wala billazi bayna yadayhi, kuma ba za mu yi imani da littattafan ma da aka saukar kafin shi ba, saboda su ba sa bautar Allah, bautar gumaka suke yi. Su ba Kiristoci ba ne, su ba Yahudawa ba ne, kuma ga Musulunci ya zo, sun ce har abada ba za su shiga ba, kuma ba za su shiga Kiristiyaniti ba, ba za su shiga addinin Yahudawa ba. Wannan yarjejeniya ce suka yi a majalisar su, kuma ya zama doka. Dokar kuma bata tsaya a kansu ba, mu ba za mu shiga ba, kuma ba za mu bari a shiga ba. Saboda haka ne ma suka kafa doka a garin cewa la tasma'u li hadha alqur'ani wala fihi la'allakum taglibuna. Kar ku saurari wannan qur'anin, kowa ya kawar da kanshi daga sauraron qur'ani, ko za ku yi rinjaye akan abin da aka zo da shi na alkur'ani. Saboda haka a gidan Abubakar akwai mai gadi, gidan Manza Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mai gadi, gidan Umar akwai mai gadi. Duk manya-manyan sahabbai da suke yin tilawa alkur'ani da daddare, sai aka kai masu gadi aka aje. Da an ga karabo kusa da gidan, sai a ce me ka zo yi nan, ƙara gaba, wai dan kar ya ji. Domin mai littafin da yarensa aka saukar da shi, in ya ji zai rinka fahimta, kuma in ya fahimta watakila ya imani. To amma a lokacin gwamnatin kafirci ce take da rinjaye, take da fawa. A lokacin musuluncin ma a ɓoye ake, in ba manya irin su Abubakar su Umar da suka isa su fito su ce suna musulunci, babu yadda za a yi da su ba. Saboda haka wannan doka ta fara aiki. Saboda haka ba za su imani da Attaura da Injila ba, addalai ne alal ba'thi, wanda suke nuni akan cewa za a aiko wani manzo nan gaba, sallallahu alaihi wasallama, li inkarihim lahu, saboda suna inkarin abin da aka aiko manzo da shi. Walau tara, Allah ya ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da za ka gani in an je lahira, zai gani din amma ba a kai wajen ba, don ana duniya ake magana da shi. Iz zalimuna, lokacin da azzalimai, alkafiruna, wanda suka kafirce ma gaskiya, mawqufuna inda rabbihim, aka tsayar da su a gaban Allah ranar kiyama. Yarju'u ba'duhum ila ba'din alqawl, sashin su suna gaya ma sashi magana. Yaqulu alladhina stud'ifu, masu rauni waɗanda suka bi waccan dokar, suna lillazina stakbaru, suna gaya ma shugabannin su a ru'asa, laula antum, ba dan ku ba, sadattumuna anil imani, ba don kun gange mu daga yin imani ba, lakunna mu'minina bin nabi, da mun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kadiba yanzu Qur'ani ya baka labarin sanda ake yin dokar, kuma ya gaya ma abin da zai faru ga masu dokar. Za a yi musu tawaye, amma masu yin tawayen sun yi latti, don sun yi tawaye ne lokacin da tawayen ba zai amfane su ba, sai da suka ga azabar kuru-kuru. To an karɓi tawayensu ko ba a karɓi tawayensu ba? Ba za a karɓi tawayensu ba. Saboda haka dai za su zauna cikin nadama. Shi yasa aka ce 'yan wuta za su shiga wuta ne, yal'anu ba'duhum ba'dan, sashin su yana tsine ma sashi, saboda an dawo da level, ba wani mai isa, ba wani mai ɗan sanda, ba wani mai security, ba mai bulala, kowa tsirara yake, kuma ana shan azaba, kowa yana kuka. Sai kafiri ƙarami ya dibi babban kafiri da ya zama sanadiyar kafircinsa, sai ce kai ko Allah ya kwashe ma albarka. Shi ma sai ya juya ce kai ma Allah ya kwashe ma albarka, me yasa kuka bi mu? Allah kare mu daga fada cikin waɗannan. Na muje.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce ga amsar da su manyan za su ba na ƙasa da sun ce ba dan ku ba da mun zama mumine ko? Qala allazina istakbaru, su manyan can shugabanni, lillazina stud'ifu, sai su gaya wa masu raunin, a nahnu sadadnakum, kuna nufin mu ne muka hana ku ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anil huda, muka tare ku daga shari'a, ba da idh ja'akum, bayan shari'ar ta zo muku. Istifhama inkar, wannan tambaya ce da suke nuna ba su yarda da ra'ayin da suka zo da shi ba. Idla bal kuntum mujrimina, a'a, ku masu laifi ne, fi anfusikum, ku da kanku masu laifi ne, shi yasa kuka bi mu. Da ba lalatattu ba ne ku, da kun mana tawaye. To yanzu da ba a yi musu tawayen ba kenan. To kun ga wannan matakin, wannan shugaba wanda yake shugaban gari kenan ko? To shugaban addini ma akwai wanda za a yi haka da shi. Shugaban gida ma, iyaye, akwai waɗanda za a yi haka da su. Za ka zo ka ce, malam, mu fa ba za ka kawo mana wani abu a gidan nan ba. Ba wasu suna cewa haka ba, mu gidanmu ba za mu yi kaza ba. Sai ka hana shi bin gaskiya saboda kai ne babba a gidan, to za ku yi wannan da shi. A'a, a masallaci ne wani ya yi tashi ya yi bayani na gaskiya, ga dalili, ga hujja daga Allah, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ana jin magana ka sai ka daƙile wannan maganar aka bi ka, to kai ma za ku yi haka da mamunka. A'a, shugaba ne, mu ba za a yi kaza ba, dokar mu a nan garin ba a yin kaza, kuka hana a yi daidai, to ranar kiyama kai da talaka za ku yi wannan. Menene mafita? Shugaba, ana buƙatar shugaba ya zama ko zai yanke hukunci ya yi shi da hujja, ya nemi dalili. Irin wannan ya faru a ƙasar Togo lokacin Eyadema, ba wannan ɗan nashi Gnassingbé ba. Aka zo wasu suka zo suka fara yin ɗariƙar Tijjaniya, su ban santa ba, gane ake yi, sai kuma gashi ta shigo garin, sai aka fara faɗa da masu bin sunna. Su ba ma 'yan izala ba ne, su dai yadda suke ƙur'ani da hadisi suke aiki da shi, ba san ɗariƙa ba. Sai aka zo da ɗariƙa, sai aka fara faɗa. Da maganar ta yi zafi, shi shugaban ƙasar ba musulmi ba ne. Da maganar ta zo wajen sai ce to shi ba musulmi ba ne, ba abin da zai ce, amma bari ya kira shugabannin ƙasar Saudiya da Masar su ba shi malamai na addinin musulunci wanda suka yarda da su. Aka turo mai mutum biyu daga Saudiya, mutum biyu daga Masar, suka zo ƙasar. Aka kira waɗannan masu saɓani, ce to ku tattauna, wanda yake shine daidai ku gaya mana. Da aka tattauna sai aka ce musu to waɗannan sababbi da suka zo, to addininsu ba daidai ba ne, babu addininsu a cikin littafinmu da aka saukar mana da shi, babu a cikin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ga masu daidai nan wanda da masu ne abin da ake yi a garin. Sai ce to ku tsaya, daga yau na ja layi, duk masallatan da suke ƙarƙashin masarautata a ƙasata, to na hana a yi irin wancan addinin. Duk kuma wanda aka samu yana yi, a zo a gaya mun, za a ga yadda za a yi da shi. Daga nan babu wanda ya sake yin wata wazifa a wani masallaci ko ya fito ya karare da'awa akan ɗariƙa. Haka gasar ta zauna, ban sani ba ko yanzu an canza. A ƙasar Ghana an taɓa samun wannan shi ma, wasu yara suka fito suka ce su alloli ne, ko Allah ne ko Allah ne. Magana ta yi zafi har ta kai wajen shugaban Asanti. To ga wasu yara sun ce su Allah ne. Ce to ai ba rigima, ku kawo su. Ya ce a kulle sa nan ɗakin, ku rabu mun da su sati ɗaya. Sai ga sun fara kuka, yunwa suke ji, a ba su abinci. Ba ku abinci, me ya faru? A wallahi yunwa muke ji, da Allah a ba mu abinci. Ce a'a, ƙarya kuke, ko ba alloli ba ne? Suka ce wala ƙarya muke, ko ba alloli ba ne. Sannan aka ba su abinci, aka ce to daga yau kar a sake jin wannan maganar a bakin kuma, kulle kulle ku karo na biyu ba za mu sake ku. So kaga waɗannan sun yi amfani da hujja, duk da ba musulmi ba ne, sun nemi dalili daga wurin malamai, sun ji ga inda gaskiya take. Wannan shi ya ma amfani da hikima ne a matsayin shi da duk ba musulmi ba ne, amma shi ya san Allah dai ko da gunki ne ba a cin abinci. Su kaga da philosophy kawai ya yi maganin wannan batar da aka kawo kuma aka karya ta. So amma wani ga dalili, ga hujja, ga komai an kawo mai, Amma saboda wanda ya zo da dalilin nan da hujja baya tare da gwamnati, su waɗanda ba su da hujja su ne suke tare da gwamnati. Saboda haka za a ɗaure maƙarya gindi a kuma karya wanda suke da hujja. To wannan ranar kiyama akwai shari'a. Allah kada ka jarabce mu da inda muke shugabanci irin wannan hukunci wanda zai zo ya zama mana nadama a gaban malikul mulki, shugaban wanda ya fi kowa shugabanci. Kuma ranar adalci ce da Allah ya ce la zulmal yau, yau babu zalunci. Duk abin da mutum ya zo da shi na gaskiya shine zai ƙwace shi a ranar. Allah ka sa gaskiyar mu ta ƙwace mu. To Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan za su ce a'a, dama ku lalatattu ne, shi yasa kuka bi mu, amma ba don haka ba da kun mana tawaye. Ya suwa na ba su bi mu ba, sai su rinka kiran sunan mutanen kirki, ya suwa na ba su bi mu ba, ya suwa na ba su bi mu ba, ku kuka bi mu, saboda haka kuma lalatattu ne, ba ku da hujja a kanmu. To me kuma ya ce?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wato wani bambanci da yake tsakanin waɗanda suka haɗu a kan bin gaskiya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, da wani sahabi zai hangi wani ya taɓe bindiga ko kwari da baka zai harbi musulmi ɗan uwan shi, sai ya sauri sai ya sa jikin shi sai a harbe shi saboda wancan. Don me? Sun haɗu akan bin Allah. Amma yanzu da za a kama Army Robbers su je su yi fashi, in aka kama guda ɗaya ya ji duka duk sai ya faɗi sauran, ba zai yadda a kashe shi sauran su sha ba, saboda sun haɗu akan saɓon Allah ne. Yanzu ka ji fa wayannan fa sun bi wayannan su ne yan sai kayi duk an gama, yanzu kuma an zo ana muhawara saboda ba akan bin Allah aka haɗu ba. Ga muhawara ta caɓe, sun ce kun bi mu ne saboda ku lalatattu ne. Irin magana da take zuciyarka ai sun tursasa su ko hujja ce da za ta karɓe su ranar kiyama, sun kawo ta bata zama hujja a gare su ba a ranar. Ina fatar an fahimta. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qala allazina stud'ifu, masu raunin nan sai suka kada baki suka ce lil ladzina stakbaru, ga waɗancan manya, bal makarul layl wan nahar, ai makirci kuka rinka yi mana dare da rana, makarun fihi ma minkum bina, kuka yi ta kulla mana makirci da barazana, idh ta'muruna na, da kuke umarta mu am nakfura billahi, mu kafirce mu Allah, wa naj'ala lahu andadan, mu sanya masa kishiyoyi, shuraka, abokan tarayya. To yanzu duk an gama, Allah bai karɓi hujjarsu ba. Wa asarru nadama, yanzu kuma sai nadama a cikin zuci. Suwa alfariqani, da su wanda suka ba da umarnin da su waɗanda suka bi umarnin, yanzu kuma kowa a zuciyar shi yana can yana da na sani. Ala tarkil imani bihi, akan rashin yin imani da bai yi ba da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lamma ra'ul azab, amma yaushe ne lokacin nadamar? Lokacin da suka ga azaba ta taho gadan gadan. Ai akhfaha kullun an rafiqihi mukhafata ta'yiri, wannan nadamar su manyan suka ɓoye nadamar daga ƙananan, su ma ƙananan suka ɓoye nadamar daga manyan. Kowa yana gudun kar a aibanta shi da halin da ya shiga a ciki. A shi wani ka ji tsoro, kai ma kana gudun aima azaba. Allah ya ce take waje annal aglala, sai muka sa kukumma. Me aglalu? Shine a sa mutum abin nan mari a wuya, a same a hannu, a same a kafa, kamar yadda Turawa suka dinga mai kakanninmu a lokacin bauta. Wani lokacin ma a yi yadda ba za ka iya ware kafarka ba, waccan kafar da waccan kafar, wannan hannun a haɗa shi da wuya, wannan a haɗa shi ta gaba, wannan ta baya. Wani lokacin kuma a sa wani can ɗin daga wuya ya haɗe da ƙafa, ya zama ba za ma ka miƙe haka straight ba, sai dai ka rinka tafiya A dudduke, dan a hakan ma ana tunanin za ka iya guduwa. Sannan a samu turke a ɗaura mutum. Ya ce gullu shine an sami aglal, an sami sarƙa ko ta kowace mafita ta kafar shi da hannunsa da wuyansa. Allah ka kare mu. Wannan a lahira kenan fa. In aka samu mutum a lahira, wa zai kwance shi? Babu wani abin nan human right activist da zai zo ya ƙwace ka. Allah ya ce fi anaqi lazina kafaru, a wuyan waɗanda suka yi kafirci. Ka dibi Qur'ani, an faɗi hukuncin kuma sai aka gaya ma laifin. An sa musu sarƙa, kafin ka ce me suka yi sai aka ce a anaqil lazina kafaru, ai kafirci suka yi, sun tawaye. Fihi wada zahir makanal mudmir, anan abin da yake ɓoye ne sai aka ɗora, abin da yake bayyane ne sai aka sako cikin damiri, li ifadatul umumi, dan ya fa'idantar da gamewar irin wannan hukunci ga duk wanda ya aikata irin wannan aiki. Kenan sai ka yi tambaya, duk wanda ya kafirta hashi haka za a yi mai? Shine eh. Allah kare. Fayusaquna ila nari, sai a kora su a wannan yanayin zuwa wuta. Sai Allah ya tambayar da ba a buƙatar ka ba da amsa: hal yujzauna, shin akwai abin da ake saka musu da shi ne? Illa jaza'a ma kanu ya amaluna, sai sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa fi duniya. Saboda haka abin da mutum ya yi a duniya shi za a saka mai da sakamakon shi a lahira. Allah ka sa mu aikata kyakkyawa. Allah ka ba mu ladan wannan ibada ta azumi da muke yi. Allah ka yafe mana kurakuran da muka yi a baya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, wallahi Allah da gaske muke mun tuba. Allah ka yafe mana. Saboda kun ga wannan gabar da Allah yake saukowa mala'iku, an kukkulle aljanu, an aiko mala'ikun rahama suna yawo a cikinmu a wuraren ibada, ana jiran a ji an ce ka tuba, ka yawaita neman gafara a wannan wata. Sannan ka sa a zuciyarka idan wannan ko wannan watan ya wuce ka tuban. An ce abin nan wanniyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Domin mutane huɗu ne muka rayu kafin azumi kuma har ƙarshen azumi, wanda an ga watan azumi da shi ba a fara azumi da shi ba. Wasu mu kuma gashi an fara azumi da mu, wasu ba za a gama wannan azumin da su ba, wasu za a gama azumi da su ba za a sake yin wani azumin da su ba, ba za su shekara ba, ba za su ga azumin gaba ba. Da yanzu akwai wanda mun yi azumin bara da su, ba da su muke yin wannan azumin ba. To idan har Allah ya taimake ka ka shigo wannan wata mai albarka kuma kai ta bauta, kai ta tuba har aka karɓi tubanka, to ko da ba za ka sake dawowa wannan watan ba, ai an samu sauƙi ko? Allah ka sauƙaƙa mana. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Thumma zakara ta'ala mawqifal mutrifina, sannan Allah maɗaukakin sarki ya ambaci matsayin shugabanni ko masu hali ko masu mulki ko masu isa fi kulli ummatin ma'ar risala, a cikin kowace al'umma tare da manzancin da Allah yake aikowa. Allah ka kare mu. Wato shi shugabanci abu ne mai kyau, abu ne mai amfani, amma da sharaɗin in musulunci ne ke jagorantar shi. Amma idan ba musulunci ne ke jagorantar shi ba, to kuma abu ne mai haɗari. Saboda duk sanda wata magana ta fito ake yin ta, shugabanni ne suke fara zargin wannan abin. Saboda farko suna tunanin wannan abin so yake ƙwace musu shugabancinsu. Wadda asali shi ita da'awar musulunci ƙara ma shugabanci ƙarfi take yi, amma da sharaɗin abubuwa guda biyu. Na farko, kada shugabanci ya faɗa da ita. Na biyu, shugabanci ya bi. To da zai yi ɗaya bai yi ɗaya ba, kuma za su zauna lafiya da musulunci. Ya zama bai yi faɗa ba ko bai yi ba, kai yi faɗa.
Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama tura sojoji ƙasashe ana jihadi, bai je Masar ba. Saboda sarkin Masar da ya ji cewa ga abin da yake faruwa a Makka, aka zo Madina, gashi an je Rome, an je ina ne, sai ce a'a, shi ba za a zo ƙasar shi ba. Sai ya aika da kyauta har da kuyanga Mariyatul Qibtiyya, ya ce ku aika wa mutumin can, ku ce ina mai fatan alheri, mu ba za mu yi ba amma ba mu faɗa da shi. Shikenan musulunci ya zai an je bodar sai a yi kwana. In an je bodar su sai a yi kwana, saboda sun ce ba za su yi faɗa ba. Saboda haka bai taya wata ƙasa kafirci faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma an zo ana gayyata shi, zo ka taya mu mu yaƙi wannan mutumin kar ya zo ya ƙwace mana mulki, sai ce ni ina zaman lafiya da shi, ba ruwana da ku, ku je ku yi abunku. Haka har ya gama mulkinsa ya mutu, musulunci bai kai ba kai mai hari ba. Sai lokacin da Abubakar ya gama, Umar ya karɓa. Shi ma Umar da zai aika Amr bin al-As, lokacin wancan sarkin ya mutu wanda aka yarjejeniya da shi, sai da ya ja mai kunne, ya ce ka je wancan garin, ka je ka yi da'awar musulunci, ka shigar da musulunci, amma ina ja ma kunne akwai surukuta tsakaninmu da su, don sun ba mu mata. Manzo Allah kuma da ƙarshe mayar da ita matar shi Mariya. Ya ce kuma akwai dangantaka ta jini, asali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Hajar ne, Hajar kuma asalin ta Misriya ce, Bakibda ce. Saboda haka ku je ku yaƙe su, ku ja su, kira su zuwa ga musulunci, amma ku yi hankali kar ku yi musu wulakanci. Haka aka tafi yaƙin, ba taɓa yara, ba taɓa mata, wanda duk ya ruga ya shiga ɗakin bauta ba ruwansu da shi, sai wanda ya riƙe makami ya gaba gaɗi ya tankaro su, shi suka yaƙa. Allah ya ba da nasara ba tare da an zubar da jini mai yawa, wadda sanadiyar haka musulunci ya shigo har mu nan ta Senegal, musulunci har ya shigo ko ina a cikin Afirka. So mu dibi yadda musulunci yake. Musulunci in ba kai faɗa da shi ba, baya faɗa da kai. Amma idan ka yaƙi musulunci, to musulunci zai yaƙe ka, sai ya kawo ƙarshen ka. A lokacin Rome da Farisa su ne dauloli, kamar yadda Amerika da Rasha suke a yanzu. Suna ji da kayan aiki, suna ji da komai. Farisa ko a wannan lokacin mafiya yawan garuruwan Larabawa suna ƙarƙashin Farisa, mafiya yawan garuruwan Larabawa suna ƙarƙashin Rome. Ya sun daular kaca-kaca, sun rarraba ta tsakaninsu. Kamar yadda kake ganin an yi maganar an yi watannan ƙasashe, renon Faransa, renon Ingila, haka wancan lokacin su ba aka yi ƙasashen Laraba. Har sai da musulunci ya zo ya ƙwace garuruwan na Larabawa tukun, sannan aka bi Farisa har gida, aka bi Rumawa har gida, aka yaƙe su kuma aka musuluntar da daulolinsu. So mai ya ja wannan? Saboda su Farisawa da Ruma sun yi faɗa da musulunci. Akwai wanda aka samu shugaba ne na ƙasar ainihin Rome, ya zo ran gadi ƙasar da yake mulki a ƙasar Larabawa, ya samu labari, ya yi tambaya, aka ba shi amsa. Amsar da ya faɗi, ya ce ba don mutanen nan ba za su yadda ba, ni da zan je in bi wannan mutumin ina riƙe masa takalma, in zai alwala kuma in zuba masa ruwa ya alwala ya sallah. Ya ce amma ba za su fahimce ni ba, amma dai tabbas shine manzan da zai zo ƙarshen zamani, kuma ya zo. Saboda shi yana da addinin Kiristiyaniti, daula ce ta Kirista. Ya ce to amma bari ku gani. Sai ya gwada, yasa aka zuba sojoji a wani katon bene da yake na sarauta, aka zagaye gidan, ya hau sama irin ainihin farfajiyar nan, baranda nan da ake. Sannan ya ce musu, wani mutum, mutumin nan da aka faɗi kaza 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 ya bayyana. Suka ce mun san labarin shi, duk suna da ilimi. Ya ce to me kuke ganin aka ce muku ni na yi imani na bi addininsa? Mai ruwa ya ce haka suka yi ta yunkuri kamar za su ɗauke wannan ginin su yi watsi da shi. Ya ce ina gwada imanin ku ne in gani har yanzu kuna Kiristiyaniti ko ba kwa Kiristiyaniti. Mai yasa kai ka fahimta mai yasa ya haƙura ya kasa imani da banzan Allah shine tsare mulki. Shi ko Najashi da Allah ya zuba masa ilimi da basira sai musulunta, sai ya ki bayyanar da musuluncin. Daga zarar lokacin sallah ya yi, dama sarauta ce ba a yi mata tambaya ko Sai ya miƙe, sai a tashi, sai ya shiga gida, sai ya sallah, sai ya dawo ya zauna a ci gaba da fadanci. Bai samu damar ya kira kowa ba, amma kuma ya ci gaba da yin musuluncinsa. Shi yasa da ya mutu aka yi masa duk abin da ake ma shugaba Kirista, an sa mai cross, an mai kaza, amma yana mutuwa mala'ika Jibril ya rurugo ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har an dawo Madina, ya ce ga ɗan uwan ku can Najashi, Allah ya karɓi rayuwarsa, ku yi masa sallah. Manzo Allah ya tara sahabbai, aka yi mai salatul ga'ib. So musulunci yana da kara, kuma ya yarda da nashi, amma kuma baya ƙin yin faɗa da wanda ya faɗa da shi. Babu gudu ba ja da ba. Saboda haka in ka ba Allah, Allah zai tsaya maka. Kuma kadiba, Allah ya rufa masa asiri, sauran ba su gane ba. Amma yanzu ƙasar Ethiopia, za ka iya faɗan yawan musulmin da suke ciki? Ba za ka iya faɗan yawan musulmin da suke ciki ba. Allah ya magarin daraja, ya zama mutum na uku ko na huɗu a musulunci mutumin Ethiopia ne, mutumin Afirka, Bilalu. Domin ka ce liman, ka cire na'ibin liman, sai wa?
Ladan.
Sai lada. Shine ladanin farko a musulunci. Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma arsalna fi ƙaryatin, babu wata alƙarya da muka aiko wani manzo a cikinta, min nazir, shine mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, sai manyan garin, ru'asa uhal mumtani'una, manyanta waɗanda ba wanda ya isa ya taɓa su, sai su ce inna bima ursiltum bihi kafiru, sai su ce mun kafirce wa abin da aka aiko ku da shi, saboda haka mu ba za mu bi ba. Ga ko daular Usman dan Fodiyo da ake jihadi, duk garin da sarkinsu ya musulunta ko sarkinsu ya fi da'awar Usman dan Fodiyo, sai a bar shi a sarautar shi, sai a naɗa masa mufti wanda zai rinka yin shari'a, ya rinka ba da fatawa, shikenan sai a wuce gari na gaba. Na ji ana cewa Kano ba a faɗa ba, ko Zaria ba a faɗa ba, Katsina ba a faɗa ba, amma wasu garuruwan sai da aka buga. To waɗanda aka buga har aka kama sarkinsu, to za a kashe shi kuma sai a naɗa wani sarki. To su ne aka rinka naɗa sarakuna da alkali da mufti. Wani sarkin kuma malami ne, shine alkali, shine limamin gari, shine kuma mai ba da fatawa. To haka nan musulunci ya rinka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce annasu ma'adin, khairukum fil jahiliya khairukum fil islam idza faquhu. Yace mutane da kake gani resources ne. Zinare zinare ne, na Kano da na Kaduna da Sokoto duk zinare ne. Diamond, duk ina aka same shi diamond. Gawayi fa, duk ina aka same shi gawayi ne. Saboda haka mutane, ko musulmi ko ba musulmi ba, mutane nagartattu, mutane masu kima, masu daraja, wanda suke da alfarma, masu alfarma ne. Amma manzo Allah ya ce ko a jahiliya masu alfarma ne, ko a musulunci masu alfarma ne, amma suna da ilimi. Kenan kana so kai preserving darajar gidanku, to ka haɗa ta da ilimi. Ko ba in ba ka da ilimi, to ko ka gada daraja da alfarma, to tana iya kubuce ma. Don kar ka zo kai mutane hauka. Ina fatar an fahimta. Saboda haka me wannan yake nufi shine an zo an kama gari, sarkin garin ya musulunta kuma yana da ilimi, kuma yana da interest akan ya koyi ilimi, to shi zai ci gaba da sarauta, ba a buƙata a sa wani. Kuma sai a tambaya su wane ne masu daraja a garin nan, su waye masu mutunci, su waye masu gaskiya, su za a duba, su za a ba aiki, ba za a canza matuƙar dai sun shigo addinin musulunci. Ba za a hautsuno ƙasa a mayar da ita sama ba, sai al'umma ta birkice. Duk ran da al'amari ya koma hannun kaskantattun mutane a cikin al'umma, ko da sunan musulunci ko ba da sunan musulunci ba, dole al'amura su lalace. Shine musibar da muka samu kanmu a cikin demokaradiyya. Kowanne kare da doki zai iya zama shugaba in dai an jefa mai ƙuri'a, in ya iya ƙarya, in ya iya yaudara, sai ya zama shugaba. Saboda haka za a samu matsala. Bai san darajar mutane ba, bai ma san darajar kanshi ba, balle ya san darajar mutane. To ya za a yi in za a yi shugabanci banda demokaradiyya? Sai mu ce ma demokaradiyya, kai ma ba ka gani ba Amerika da aka zakulo na ƙasar marasa mutunci yanzu da suka hau, su kansu ta dame su yanzu, ko ba ka gani ba?
Ta dame su don an ɗauko wanda ba su iya magana ba, ba su iya hukunci ba, ba sa neman shawaran waɗanda ya kamata shawarta, ba sa girmama na gaba da su, don sun rena alƙalai, sun rena majalisu guda biyu. Sai su yi abu gaba gaɗi saboda ba su da tarbiyya, ba san haƙƙin mutane ba, ba san mutuncin jini ba, sun saba shan jini, sun saba jin naman mutane, sai su zo su rinka yin abin da bai kamata ba. To amma wa ya zaɓo shi? Mutane. In an zaga an zagayo dai za ta dawo kan mutane. Mu ma mun yi aiko, to za kuma ta zaga ta zagayo, za ta sake dawowa, za a sake ba mu taliya, to kuma za mu sake maimaita kuskure watakila. Har shi ne aka samu wata shashasha, wani malami daga cikin malamanmu ya fito yana takarar gwamna a jiharsa, ba a jiharsu ba, ba a jihar shi ba, a jihar ta ba. Wai ta zo tana ce mai makareci. A menene laifin malamin addini ya ce zai shugabanci al'umma? Ai yanzu muke magana mai ilimi ya kamata a ɗauka. Mai ya bata ma dama ta yi magana ita kanta ba don ilimi ba, da ba ta da ilimi mata nawa ne a duniyar nan an take musu haƙƙi, an kashe musu mazaje a Maiduguri, a ina ne, sun samu damar su fito su yi magana da take, ba ilimi ne ya kai ta wannan matakin ba. A sai ki ɗauko maganganun wai malami ya yi magana cewa shi ba zai siyasa ba a da da bai da ko anini ko kuma situation bai garantin ba, yanzu kuma yanayi ya bayar da damar yayi, ya ce kuma zai yi, shine ƙarya? Opinion ne, ra'ayi ne, ba zan yi ba da, yanzu kuma zan yi. Saboda maganar takara ba wani abu ba ne wanda wane zai iya yi banda wane a democracy is a right na every citizen of Nigeria wanda yake ɗan ƙasa ne, yana da right ya fito takara despite yana da platform, akwai jam'iyyar da yake, kuma jam'iyyar nan ta ba shi dama ya yi takarar, kuma shekarunsa na yin takara sun kai, kuma yana da takaddun da zai yi takara, kuma babu wani laifi da yake da shi wadda hukumar zaɓe ta shimfiɗa daga cikin laifukan da mutum baya yin takara a ƙarƙashinsu. Ita ta san wannan right ne. Idan kuma aka ce right ne wani abu, akwai lokacin da right ɗinka ko kai da kanka in ka ce ka yi forfeiting wannan right ɗin, gwamnati za ta ce sai ka nemi wannan right ɗin. So nawa aka kai case a kotu ka ce kai ka yafe, hukuma ta ce ita bata yafe ba, ko ba a yin haka? Yanzu sai gaba ɗaya wannan jihar mu ce ba wanda zai fito takara, an kai ƙarshen shekara wancan gwamna zai sauka, a ce ba wanda zai takara, shi ma ba zai takara ba. Kana ganin zai yiwu? Dole sai wani ya fito takara, saboda ba za a zauna babu shugaba ba. Saboda haka irin wannan kawai ba wani abu ba ne illa shi wai malami duk sanda zai abin da sauran mutane ya halasta su yi, wai shi nashi kuma ya zama daban, ya zama haramu. Ba wai magana takara ba, ko kuɗi malami ya yi fa shi nashi haram ne.
Ana hawa kamfatin.
Wani yanzu bafulata ne ya ɗauki mata ja ya ba wani malami ya ce ga wata 'yar jan mata nan, je Allah sanya alheri, ko sadaka aka bai sai an zage shi. A malamai me ya same su ne zai auri wannan jan mata? Sai dai a samo mai dadu baka irin tana tafiya tana kambale a bashi sadaka, shine daidai da shi. To wannan ita malamai. To malam wannan da ne, malaman da ne. Su ma da ɗin suna kara ne saboda a lokacin akwai wannan yanayin, amma yanzu kowa kamar yadda ya halasta kowa ya yi mulki, kowa ya halasta ya yi kuɗi, kowa ya halasta ya ji daɗi, malami ma mutum ne kamar kowa. Allah ya zaɓe shi ya zama malami, ya ba shi wata daraja kuma zai iya ƙara mai, kamar yadda za ka samu mai mulkin shi ma ya yi karatu, kamar yadda mun samu ainihin abin nan, wannan Ibn Hazamin Zahiri ɗan sarki ne, garin bashi fatawa ya ga ya yanke ma kansa hukuncin, shi ma bari ya karatun nan, kuma ya karatu sai da ya gagari malaman garin su kab ya hana su fatawa. In ma sun tashi mai za su soke shi, sai suka ce ai karatun ka ba na tsoron Allah ba ne, da fitilar zinare kake nazari. Da Allah wannan hujja ce?
Ai zinare shi ba wani abu ne a gurinsa, ku ne zinare yake wani abu a gurinku. Saboda haka ya gagare ku. Saboda haka ba wani abu bane. Da aka samu juyin gwamnati ya zama ba gidansu ke sarauta ba, aka yi amfani da masarautar ta kwashe littattafan da ya buga ya rubuta, aka ƙona, aka hana siyar da su. Ya ce to kun jawo fitina. Littattafansa duka daga wanda ya mujalladi biyu ko uku, ya ce to yanzu mai ukun mai hudu zai mai da shi takwas. Haka ya sake ƙara wasu abin nan, ya sake rubuta, ya sake sa kuɗin aljihunsa, aka buga, aka yada littafi. So ka sani a ƙa'ida ta addinin musulunci, al'umma in tana so ta zauna lafiya, abu biyu ake duba kafin mutum ya zama shugaba: ya zama mai nagarta ne, mai mutunci ne. Na biyu kuma ya zama mai ilimi ne. Kuma nagarta ai tun daga ake cewa wai daga ran menene, ran gini ran zane. Duk da yake 'yan siyasa yau ana iya kawo mutum a mai wanka a gyara shi, amma a kawo mutane wanda suka san tun asali tun tushe mutumin kirki ne, yana ma jin kunyar ya ma gidansu abin kunya. Mu diba shugaban hukumar alhazai Malam Abdullahi Pakistan, me yake faɗi kwanan nan? Ya ce tun sanda aka bashi sai da ya roƙi Allah, Allah kada ka sa in yi abin da zan zubar da mutuncin musulunci, kar in yi abin da zan zubar da mutuncin malanta, kar in yi abin da zan zubar da mutuncin arewacin Najeriya, kar in yi abin da zan zubar da mutuncin Kano. Kadiba abin ashe yana da mutunci ke, akwai abin da yake gani da mutunci. To duk mutumin da ya ma ikirari ko ƴarka ya zo nema aka ce ka je ka yi shawara da iyayenka, ai ni iyayena ba su isa su hana ni ba, ce kar ka sake zuwa gidana, ka kore shi. Kai ma an ka je nema ta ce iyayena ba za su hana ni ba, ka daina zuwa wajenta. Dan kuka samu matsala ba wanda zai shiga, ba mai ma sulhu da ita. Allah ka daɗa shiryar da mu. Kul inna rabbi.
وقالوا.
Mun karanta ne? Wa qalu nahnu aktharu, sai su ce a'a. Ba mu karanta ba, to karanta.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa qalu, suka ce nahnu aktharu amwalan, mun fi kowa yawan dukiya, saboda muna da yawan dukiya, saboda haka sai abin da muka hukunta, ba za mu yarda a yi addinin musulunci ba. Wa auladan, mun fi yawan 'ya'ya, mimman amana, fiye da waɗanda suka yi imani, muna da jama'a, za mu isa a bi su, a dake su, a kashe su. Fa nahnu akramu minhum, mun fi su daraja, mun fi su karamci. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma babu wanda zai mana azaba duniya ko lahira. A Fir'auna mai yace cewa ya amma gina mai bene ya je ya gani Annabi Musa da gaske yake ko ƙarya yake. Malaman tarihi suka ce aka yi benen, ya hau ƙololuwar benen, ya ja kwari da baka, ya taɓe, ya harba. Aka jarabta shi, sai aka dawo da ita da jini, sai ce to ya kashe Allah Musa ma. Har yadda a wazzaruni aqtulu Musa, ya kai Hamana ka kyale ni in kashe Musa, wal ya da'u rabbahu, ya kira Allah nasa. A san ba mulki ba, ba wanda ya isa yi wannan magana. Za mu kashe ka, mu ga abin da za ka yi, mu ga abin da Allah naka zai yi. To Allah kuma zai yi. Shine irin wannan kwatancin magana suka ce wa ma nahnu bi mu'azzabina. Qul.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul, Allah ya ce alkhitabu li kulli nabiyyin li kulli ummatin. Wannan maganar da aka ce qul, da kowane annabi ake, kuma wanda aka aiko shi a cikin kowace al'umma, ko kuma kowane mai wa'azi in yayi wa'azi an gaya masa irin wannan maganar. Kai talaka baka da komai, baka da jama'a, amma kulle ka har ka mutu ba za a fito da kai ba. Ka ce inna rabbi yabsitur rizqa, ai arzikin na mahalicci na ne, shi yake wadata arzikin, yusi'uhu liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Nan ba za ka karanta shi liman yasha'u ga wanda yake so ba, a'a, ga wanda ya ga dama.
Allah yana ba da arziki da wadata ga wanda ya ga dama, imtihanan, dan ya zama jarabawa. Wa yaqdiru ay yudiquhu, kuma wani ya hana shi wadata, liman yasha ibtila'an, shi ma ga wanda ya ga daman ya hana shi sai ya hana shi, shi ma jarabawa. Saboda haka da talaka da mai kuɗi mates ne, dukansu a ɗakin jarabawa suke, sai wanda ya ci tashi jarabawa. Allah ya baka dukiya ya ga me za ka yi da ita, za ka yi almubazzaranci da ita, za ka ba hanyar Allah da ita. Allah ya ji kan AA Rano, ba dan ya mutu ba. Ka je nan FCE ko FUE ko ka je ka ga fantsame man masallacin da masallacin mu fa bai daɗe ba, bai shekara 10 ba, amma ya zo ya rushe shi ya ce ya yi ƙarami kuma ya zama old model. Aka yi wani a Port Harcourt, an ce ya yi wani ƙaton masallaci, yanzu ayyukan da yake yi kenan. Ina ne ake buƙatar makarantar islamiyya? Ina ne ake buƙatar masallaci? Da Allah shi ya fi kowa kuɗi a Najeriya. Akwai ire-irensu suna nan, Allah kai ma dukiyarsu albarka. Amma wasu sai dai inda za a yi rawan banjo za su kashe kuɗinsu, wasu ma inda za a yi faɗa da addinin Allah za su kashe kuɗinsu. Sai ga musulmi suna fama da matsala, amma a rasa wanda zai fitar da su daga wannan matsalar. Me amfanin wannan dukiyar? To amma jarabawa ce, ba kuma dama an shiga hall ɗin jarabawa ba kowa ne zai ci ba. Malamai education suka ce ba a faɗuwa duka, ba a ci duka, wasu za su ci, wasu za su faɗi. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su ci jarabawa. Walakin na aksaran nasi, Allah ya ce sai dai mafiya yawan mutane, almukallafina, waɗanda suke baligai, la ya'lamuna, ba su sani ba. Kenan wasu ne za su ci jarabawa, mafiya yawa za su faɗi. La ya'lamuna zalika, ba san haka ba. Fa yaz'umuna anna madaral basti, sai su rinƙare cewa hanyar da ake bi a samu wadata, huwa shurfu, shine daraja, in kana da daraja ko ka gaji dukiya, wal karama, da karamci. Wa madarar tadyiqi, kuma abin da yasa mutane suke zama a talauci, huwa al hawan, shine kaskanci, wa dhil. Wala yadruna anna al awwalu kathiran ma yakunu bi tariqil istidraji, shi wadatar ma mafiya yawa takan zo ne don ta zama talala, a ga yadda za ka yi. Wasani, na biyu kuma, bi tariqil ibtila, ita kuma talauci yakan zo ne ya zama jarabawa, wa rafa'i darajat, kuma dan ya ɗaukaka darajar wanda aka ba talaucin. Wani zai magana, ya za a yi talaka ya zama mai daraja? Da Allah, wanda yake samun sallah biyar a kullum, yake zuwa juma'a kullum, ake yin idi da shi, ake zuwa janaza da shi, ake raka gawa a je, har ma watakila shine zai haka kabari, da wanda bai samun wannan, wani ne fi daraja? Fagen sadar da zumunci, shi wannan talakan yana da lokacin sadar da zumunci. Mafiya yawa su ne limamai, mafiya yawa su ne ladanai, su ne mamu. In ana aikin gayya na gyaran kwata ko kwashe bola, gyaran makabarta, duk talakawa ne suke yi. Me yasa na kawo wannan misalin? An samu wani mai kuɗi a sabon garin nan ya taɓa yin irin wannan magana. Allah ya sa akwai wani mutum mai hikima kusa da shi, yake cewa wai me amfanin talaka? Me aka yi talaka? Talaka bai da amfani. To nan kusa da shi ya ce ƙwarai da gaske talaka bai da amfani sai ɗaya kawai, in an mutu shi yake haka kabari. Sai kuma ya dawo cikin ya ce eh, kuma haka ne. Kaga Allah ya taimake shi ya yi saurin kwana ko? Dan da wuya ka je ka tarar da mai haka kabarin nan yana da 500,000 a aljihunsa. Da wani mai 500,000 za ka ce mai Alhaji shiga daga ciki a miƙo ma gawar, ya sa kafa shi a yan nan, wallahi ba zai sa ba, ta matsi dama ta yi kaɗan. Sai dai nuna ce kai Ustaz shiga, ku ne na kusa da lahira. To ashe talaka yana da amfani. Ita ce magana da ɗan mara yake yi, maganar lebura. Talakan nan da kake gani yana da amfani, amfanin talaka yana da yawa. Amma masu kuɗin in sun sa dukiyarsu a hanyar Allah, su ma suna da amfani fiye da talaka. Mai yasa? Saboda abin da talaka 100 zai yi, A kwana 100 ba a gama ba. Mai kuɗi sai ya sa kuɗi yanzu nan sai a gama aikin. Dan da za ka je wanda ya sai makabartar ita kanta ɗungurungun mai kuɗi ne ya sai makabartar kuma. To kaga wannan mai kuɗin ya fi waɗancan talakawar, domin duk aikin da talakawan suke a fagen shi suke zai samu lada. Da za a zo ba shi ya kira sallah ba, ba shi yake limancin ba, ba shi ne ladani ba, ba shi ne ke sharan masallaci ba, amma shi ya gina masallacin. Wannan mai kuɗin da ya gina masallaci ke kenan. Mai kuɗin da bai sa dukiyar shi ba a wajen aikin Allah, to talakan da yake aikin Allah kuma ya fi shi. To ya za mu riga su? Muna da wadata shine mu shiga cikin su mu yi aikin Allah tare sai mu fi su. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai suka ce zahaba ahlul dusuri bil ujuri, manzo Allah ya ce zalika fadlullahi. To amma wasu masu kuɗin ba yadda za a su kamo talaka, saboda me? Ba su shigo ana yi tare da su ba. Kai ka san su Bilalu sun san Abubakar ya fi su, sun san Usman ya fi su, sun san Abdurrahman bin Aufin ya fi su. Don me za su gama sallah su je su ci abincin magariba a gidan shi, da safe su je su ci na karyawa, da rana su je su ci abincin rana. In za a fita jihadi ya sai silke ya ba su, ya sai doki ya ba su, a ba su takobi su je aikin musulunci. Amma daidai da rana ɗaya bai taɓa matalaka alfahari da cewa ya masa haka. To kaga wannan ai ba sai ka ce ya fi ba. Shi yasa ran da aka ce ya zama khalifa ba wanda ya tawaye. A to wanda kake kai ma kuka sai aka ce yanzu shine zai ma hanya, yanzu shi ke a wurin. To me matsalarka? Baka da wata matsala. Amma wanda yake danna haƙƙinka in an bayar a kawo maka, yanzu shine a gurin. Kaga sai ka ɗora hannu a kai kawai ka ce na shiga uku na lalace, wane su wane ne a gurin, ai shi kenan mun shiga uku. Allah ka shiryar da mu. So ina ganin kamar mun sami gaba wadda za mu kwana a kanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka amfanar da musulunci da mu, kuma ka sa musulunci ya amfane mu. Allah Maɗaukakin sarki, wannan wata mai albarka, Allah ka sa muna da rabon aljanna a cikinsa. Kuma na roƙon ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, wannan wata Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su fita watan salin alin daga zunubai, kuma Allah ka sa in mun mutu a cikinsa Allah ka ba mu aljanna. Idan mun rayu Allah ka yi ma rayuwar mu albarka, Allah ka yi ma dukiyar mu albarka, ayyukanmu da muke Allah ka sa albarka a ciki. Allah ka kawo mana buɗi da ƙari a cikin harkokinmu na alheri. Allah ka kare mu daga sharri, Allah ka raba mu da sharri. Allah ka yi ma iyalanmu albarka, shugabanninmu Allah ka shiryar da su, Allah ka sanya su yi abin da zai zama alheri gare mu duniyarmu da lahiranmu. Idan ya Allah ba masu shiriwa ba ne, Allah ka canza mana su cikin sauƙi, ba sai kowa ya sha wahala ba. Ya Allah, muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, musulmi a kowane yanki na duniya da suke cikin damuwa, Allah ka fitar su daga damuwa. Mutanen Falastinu musamman, ya Allah ka ga halin da suke ciki, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka karya maƙiyansu maƙiyanmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.